أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد بن عبد الله وعلى صحابته الطاهرين ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, a yau muna 11 ga watan Ramadan, shekara 1444 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 2 ga watan April na shekara 2023 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya shahara da Kaɗan da Hausa, da yake kan wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. ‘Yan uwa musulmi, wannan shine zama na 11 a tafsirin Alƙur'ani mai girma na wannan shekara ta 1444, wacce ta yi daidai da 2023. Kuma jiya mun ƙare aya ta 30 a cikin Suratul An'am. Yau, jiya mun tsaya aya ta 30 a cikin Suratul An'am. Yau kuma cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi daga kan aya ta 31 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم، ألا ساء ما يزرون.
To, alhamdulillah. Allah maɗaukakin sarki har yanzu yana mana bayanin wato abin da kafirai za su tara a gobe kiyama, kuma abin da zai same su a lokacin da wato tashin kiyama zai riski waɗanda suke wannan lokaci alhalin ba su yi imani ba. Maɗaukakin sarki yake cewa, qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Lalle ne waɗannan da suka ƙaryata gamuwa da Allah maɗaukakin sarki, cewa kowanne daga cikin mutane da aljanu bayan lokacin zamansa a nan duniya ya ƙare, za su gamu da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah zai karanta musu duk abin da suka aikata na ayyukan da suka yi na alheri da kuma na sharri. To kafirai da suke ƙaryata wannan zance, lalle ne sun yi asara, wanda suka ce babu gamuwa da Allah. Hatta idza ja'atuhumus sa'atu baghtatan, har sai lokacin da wato lokaci ya zo musu a auke ba tare da sun shirya ba, ma'ana sai lokacin da tashin kiyama ya zo musu ba tare da sun kasance cikin shiri ba. Qalu, za su ce, ya hasratana, ya asaranmu da taɓewanmu, alama farratna, akan abun da muka yi sakaci, fiha, a cikin nan duniya. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhalin suna ɗauke da nauyi kan nauyi a bayansu, ma'ana nauyin da ya fi ƙarfin ɗaukarsu, na kuma abin da suka aikata na ayyuka na san rai. Kenan Ala sa'a ma yazirun. Ala ma'ana na'am, haka maganan nan take. Abin nan da suka kasance suke aikatawa na laifi yayi muni. A Shekhu Sa'adi yake cewa khaba wa khasir, lalle ne wato sun ya taɓe kuma yayi asara, wa harrama alkhaira kulla, kuma ya haramta wa kanshi dukkan alheri. Waye shi wannan? Man kadhaba bi liqa'illah, man kadhaba bi liqa'illah, wanda duk ya ƙaryata gamuwa da Allah ya taɓe, yayi asara, kuma ya haramta wa kanshi dukkanin alheri. Fa aujaba lahu hadha at-takdhibu lishira' ala al-muharramat. Sannan wato ƙaryata gamuwa da Allah, abin da yake wajabta ma mai yin haka ɗin shine yin tsaurin kai akan aikata abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta, waqtirafal mubiqat, da kuma aikata abubuwan da suke halakarwa na ayyukan sabo, kamar yin sihiri, kamar yin shirka, kamar yin kisa, da yin ƙazafi, da sauran dai irin waɗannan ayyuka masu halakarwa. To ƙaryata gamuwa da Allah shine ke kai mutum ga irin wannan wato ƙarfin halin aikata irin wayannan ayyukan. To hatta idza ja'atuhumus sa'a, har sai lokacin da wato sa'a ta zo a gare su, lokaci ya tabbata kansu, wahum ala aqbahi halin wa aswa'ihi, alhalin suna cikin mafi munin hali da kuma suna cikin mafi hali na ƙazanta. Fa azharu ghayatan nadam, sai su bayyanar da wato bayananan da na sani akan abin da suka yi, kuma su ci gaba da cewa qalu, sai su ce ya hasratana, ya asaran mu, alama farratana, akan sakacin da muka yi. Walakin hadha tahassurun dhahaba waqtu, sai dai wannan wato asarar ce da suka yi, lokacin ta ya riga ya tafi, da na sanin ba zai yi amfani ba, ba a iya idrakin abun, lokaci ya riga ya wuce. Wahum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, alhalin suna ɗauke da laifukansu akan bayansu. Ala sa'a ma yazirun, kuma lalle ne haka al'amari yake, abin da suka kasance suke aikatawa na laifi ya munana. To wannan fa inna wizrahum, laifinsu, wizrun yuthqiluhum, laifi ne wanda zai musu nauyin ɗauka, wala yaqdiruna ala takhallus minhu, kuma ba su iya sa ba za su taɓa samun iko a kan su kuɓuta daga wannan nauyin ba, nauyin zai lazimce su. Wali hadha khaladu fin nar, wannan ne dalilin da yasa za su dawwama a cikin wutar jahannama. Wastahaqqu ta'bida fi ghadabil jabbar, kuma suka cancanci wato dawwama a cikin fushin mai tsaurin kai, ma'ana a cikin fushin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan abin da wannan aya take ɗauke da ita kenan na bayani a taƙaice. Na'am, sai aya ta 32.
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Nan Allah Maɗaukakin sarki yana wato yana yin zammu ne, ma'ana yana yin ɓatanci ne ga wannan rayuwa ta duniya, shagala da ita da kuma ruɗuwa da ita, cewa duk musulmi na gari kai ya sake ya ruɗu da duniya, domin duniya kawai ainihin wuri ne na gaɗa, wuri ne na wasanni. In mutum ya ce zai biye mata, ba zai ga ƙarshe mai kyau ba, zai tabbata ne cikin taɓewa, domin wuri ne wanda yake mara tasiri, wuri ne wanda yake bai da ainihin wato ita nan nan rayuwar duniya wato ba wuri ne wanda yake ake samun sakamako ba ciki, babu sakamako a nan cikin duniya. Domin da akwai sakamako a cikin duniya, ya za a yi Allah ya bar wanda yake haɗa shi da wani ya zamanto ya ci nasara? To ba wuri ne na cin nasara ba nan duniya, wuri ne wanda yake an yi shi ne domin ka nema ma kanka nasara a gaba, ba a nan ba, ba a nan ne za a samu nasarar ba, a gaba ne za a samu. To wannan abin da yake mana nuni, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mal hayatud duniya, rayuwar duniya bata zamo komai ba. Ma'ana wannan wajen yana nuna mana ba ta da daraja.
Illa la'ibun, sai dai wasa ne, walahun, da kuma wargi. Matattarar duniya kenan ga waɗanda ba su tsayu da abin da ya shafi gyaran lokacinsu ba. Amma Allah Maɗaukakin sarki ce wala darul akhira, sai dai gidan lahira, khairun, ita ce alherin. Duniya ba alherin ba ce, amma alherin shine gidan lahira. To amma gidan lahiran yana zama alheri ne gawa lillazina yattaquna, ga waɗannan da suke jin tsoron Allah. Amma wanda ba sa jin tsoron Allah, su ma lahira ba zai zame musu alheri ba, sharri ce a gare su. Lahira wuri ne da yake babu tsufa. Kaga nan daga cikin sharrin duniya, idan ka duba ta za ga cewa akwai matsaloli a cikinta, matsalolin da kowa zai gani. Na ɗaya dai, rashin jin daɗin duniya. Idan mutum yana cikin ƙuruciya, babu jin daɗin duniya. Ƙuruciya za ta hana mutum ya mori duniya. Tsufa ma za ta hana mutum ya mori duniya. Duk a yi nazari akan wannan abubuwan daban. Akwai wanda bayan ya tsufa zai yi da na sani, ya ce da na yi amfani da abin da ya dace a sanda dama ta zo min, da yanzu ba haka ba. Kaga ƙuruciyan ba daɗi ne da ita ba, tsufan ma ba daɗi ne da ita ba. Akwai wanda kuma bayan ya tsufa, abin da zai samu sai ce kai, amma akwai abubuwan da da ƙuruciya na same su, da na ji daɗin rayuwa. To yanzu ga matsalar tsufa. To kaga da za ka ga yake. To shi yasa duk wanda ka kalla za ga ba daɗi ba. Mun fahimta ai ko? Akwai wani lokaci can baya wanda abun nazari ne wannan sosai ga dukkan mai hankali, ya kamata da ya yi nazari. Kafin a haramta auren mutu'a, an tafi wurin yaƙi. Sahabbai suna faɗi mana, kamar Abdullahi bin Mas'ud, wani lokaci sai matar shi ta rasu. To kan san ni'iman mace, in dai mutum yana tare da mace, kana gani kana ganewa. Mutumin da bai da aure, kana ganin shi akwai alama. Wani zubin in ka ga mutum, ka gan shi kaca kaca haka, to da alaman bai da aure, dan bai da mai bai da in ya aje kayan, bai da wanda zai ɗauke kayan daga nan ya sa a can. A haka abin yake. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya zo wucewa Uthman bin Affan. Shi Abdullahi bin Mas'ud yana tare da Alƙama, Alƙama almajirin shi ne. To shikenan, sai shi khalifa Uthman bin Affan sai ya kira Abdullahi bin Mas'ud. Ya ɗauka za su yi magana ne keɓewa tasu ta manya. Shine sai yake cewa, bana aura maka budurwa ba ta tuna ma abin da ya wuce can baya na rayuwarka? Saboda ya ga ɗan canji a tare da shi, kuma dama matar shi ta rasu. Da matar shi ta rasu sai bai aure ba, sai ya tsaya kawai ya fuskanci wato shiri na ainihin gamuwa da Allah, maganar lahira, ya fuskanci wannan abun. Shine daga jin wannan magana sai ya ce ma Alƙama, ya ce to kai taho, taho, taho. Da Alƙama ya taho, sai ya ruwaya na wannan hadisin, sai ke cewa to in ka ce haka, ai manzon Allah ya ce mana, ya ma'asharar shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda zai iya ɗawainiya na ciyarwa da kuma ɗawainiya na tsaron mutunci ga ita matar da zai kawo cikin gida, to ya aure. Fa innahu aghaddu lil basar, domin yin auren shine mafi rintsewa ga ainihin ganin mutum. Shine sai ce in ka ce haka, to ni kuma ga abin da zan faɗi maka wanda manzon Allah ya faɗi mana, har ya kai ga hadisin wanda kuma bai iyawa to yayi aure, fa innahu lahu wija, wannan yayi azumi, wannan azumin zai kasance kamar danda a gare shi. Faɗi mishi na wannan ma'ana da ya nuna mishi baya da wannan bukatan. To kaga wannan kanshi in ka zauna kai nazari da ta irin yadda kafin wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu izini na da su aure na mutu'a, kuma auren da suke na mutu'a idan an je jihadi ya kasance suna sha'awar mata, ba su kuma tare da matan a wannan lokacin, manzo Allah ya musu wannan izinin da suke yin auren. To sai wani shi ma ya ce sai ga na taho da abu haja ta tsohuwa putik, ka misali a ce bargo ne tsoho, shi kuma wani gashi dattijo tsoho ne, muka zo muna neman zami mutu'a da mace ɗaya ta yadda da ɗaya daga cikinmu. Sai ta duba ta ce kai me kake da shi? Da ya ba da nashi sai ta ga tsoho ne, sai ce kai naka ya tsufa, aje. Ta duba kuma, kai me kake da shi? Ce kai naka ga sabo. Shi kuma ta kalle shi, kai kai tsufa, tafi. Sai ta zaɓi wannan wanda yake matashin. To wannan duk abin da za ka kalla na duniya kenan. In ka kalla na duniya, to haka za ka ga take. To shi yasa sai gane cewa duniyar nan yanzu misali wanda za ga cewa misali Allah ya ba shi dukiya, za ga wani ɗan shekara 70 sai je auro mace 'yar shekara 20 ko 'yar shekara 18. Ali ɗan shekara 60 ya auro mace 'yar shekara 20. Jama'a, kuna ganin a ƙara shekara 20 za a tafi lafiya? Ya kai shekara 80, ita kuma ta kai 40 daidai, ta kawo ganiyarta. To kuma ga dukiya na da shi. To da anan ake gane irin illan, a gane cewa duniyar nan ba komai bace ba. Yaye ta, kada kai ta rubibi kanta. To wannan abin ne gane irin yadda duniya ba komai bace ba. Allah ya hore ma cikin da kake ganiyan dukiya, kuma dukiyar baka da daman jin daɗin ta. Yanzu idan ka tara yara 'yan shekara 20, ko in ce daga 16 zuwa 20, in ka tara su, idan ga abincin da za sai ka ji tsoro. Amma idan ka nemo dattijo ɗan shekara 70, in ka ga ɗan abincin da zai ci, ka san ɗan yayi haka ga abincin da za a kawo mai zai ci. To kaga duka wannan. To sai a can baya bai samu dukiya sai a yanzu ina cin jin daɗin dukiyan. Sannan idan ka zo ka tarar da mai ƙananan shekaru yana bacci, yana bacci, wato ya yi kimo bacci yake yi, babu wani damun motsi da yake ji saboda jin daɗin baccin. To ka kalli ɗan shekara 70, 80, yana baccin da zai samu ainihin tsabtatan bacci, a ce ya fara bacci na awanni ba ko motsawa, ba dai dattijo ba. To kaga shi ga cewa duniya ba wurin hutu bane ba. Abin da ya kamaci mutum ya yi ƙoƙarin tattara kayan shi, ya yi shirin lahira, shine abin da ya kamaci mutum. Shi yasa ka yi amfani da damar da kake da ita kafin ta kuɓuce, ka yi amfani da lafiyarka kafin ciwo ya zo. So da yawa akan samu matsala, za ga cewa mutum ya ce, "A ai yanzu ba tukuna, sai nan gaba zan fara aikata kaza." To kuma a gaban yanzu an samu rauni. Amma akwai wanda muka yi karatu da su, muka ce, "To yanzu kai da kake nan, ka sani fa ta iya yiwa daman da ka yanzu kake ɗalibi na shekara, in ka koma ƙasa ko ba za ka samu wannan daman ba. Ka zauna kai ta karatu mana yanzu a nan, kai amfani da wannan daman." Sai ka ji wani ya ce, "A ai yanzu tukuna akwai shirin da muke nan gaba." To nan gaba na korawa idan bai mori ido ba, sai bayan ka kai karatu shekara 60, ba ƙarfi idan ma da zai da karatun ba ƙarfin ma da za ka yin duk babu. To duk wannan wato abubuwan lura ne. Lalle ne wajibi ne mu amfani da damar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu. To Allah Maɗaukakin yake cewa mal hayatu, rayuwar duniya bata zama ba illa la'ibun, sai wasa, walahun da wargi, wala darul akhiratu khairun, gidan lahira shine alheri. Kaga gidan lahira babu tsufa, babu ka nema ka rasa, babu tsoro, babu bakin ciki. Kun fiha ma tashtahi anfus, duk abin da rayuka ke sha'awa an samar muku da su. Matar da za a ɗaura maka aure da ita a lahira, babu irin mata za ga mace gajera, ko ga mace da fuska mai faɗi, ko ga mace da tso, ko ga mace da ƙurare fuska, ko ga mace da jajayen irin dai abubuwan muni, duk babu su. To kaga babu inda samun wannan lahira. Sannan babu maganan al'ada, babu maganan jiki, babu maganan ainihin wato abu ya shafi irin buƙata ta mutum da ake, duk wannan babu shi a lahira. To kaga wannan shine kadai wani alheri ta yi ko shi kadai abin da ya alheri. Amma alheri ne lillazina yakuna, ga waɗanda suke jin tsoron Allah. Afala taqilun, shin ashe ba za ku zamanto masu hankali hakan ba? A Sheikhu Sa'ad ya ce haqiqatu, wannan shine haƙiƙanin yan duniya take, wa haqiqatul akhirah, da kuma haƙiƙanin da lahira take. Amma haqiqatud duniya, amma haƙiƙanin duniya, fa innaha la'ibun, ita wargi kawai da wasa. Idan mutum ya biye haka nan sai asarar shekaru, ga cewa shekaru tafi a banza, bai yi wani abu na kirki wanda yake a zo a gani, bai yi tanajin domin shi yasa wato a dinga yara wato tarbiyya mai kyau. Kun ga kamar shiga rana, shiga rana dole ne akan kowa. To shiga rana da bakin gashi shine alheri, amma a ce da farin gashi shiga rana akwai tashin hankali a wurin. Wani lokaci na je railway sai na sayi doya. Da na doya zan iya ɗauka da kai, sai wani ya zo ya ce yana son zai ɗauka, tsoho ne, gashi ya furfa, zai ɗauka da ƙyar yake ɗauka, so zai kai min inda na yaƙin dan biya shi wani abu. To kaga wannan da illar take kenan. To da A farko mutum ya wahala, to idan ya tsufa sai ya huta. To amma sai a farkon sai ka lokaci ne na wasa, bai yi abin da ya da yi ba. To shi yasa in ya mun tsufa ta kuma tare da wannan wahalan sai babu. To shi wannan wajibi ne a dinga yi ma 'ya'ya irin wannan tarbiyya ta musamman, saboda irin yadda rayuwa take. Malam gaba da ce mana la'ibun abdan, wato wasa ne da ya shafi juna, walahun fi da kuma ga zukata. Falqulaha waliha, su zukata game da abu shafi duniya sun shagala. Wannan fuha ashika, su kuma rayuka suna nan suna begen jin daɗin duniya ke tattare da shi yake ruɗan mu. Mun gane ai ko? Kamar yadda wani mawaƙi ke cewa wai daɗin duniya yana daɗa samari, daɗin duniya yana daɗa samari. To haka al'amarin. Wal humumu fiha ta'alliqa, kuma nan me damuwa sun rataye akan kowa. Damuwa a nan duniya yana nan rataye a kowa, babu wanda ya ta ba wanda ya tsira. Wal shiga fiha kalaibin subyan, in mutum ya ce zai shagala duniya, to yanda ka san yaran da yake bai amfanar da kai. Amma lahira fa inna khairul lil ladina yakun, ita ce ga masu jin tsoron Allah, fi zata ya ga zata wa sifatiha da sifofinta, wa baiha da wata, wa dawamiha da dawama, wa fiha ma tashtahi al anfus, kuma a lahira duk abin da rayuka ke sha'awa a nan duniya kowaye abubuwa da dama za su gagare ba ka taɓa samun abin da duk kake so kowaye kai a nan duniya, amma a lahira duk abin da kake so za ka same shi. Wa talazzul a'yun, kuma idanuwa za su daɗi da abubuwan kallo wanda za su kalla. A nan duniya ko kowa sai ka kalla abin da zai maka rai. Na'imil qulub, lahira an tara abubuwan da za su gadan maka da amfani da wato ni'imar zukata, zuciyarka tana cikin ni'ima, wal arwah, kuma ni'ima ta rayuka, wa kasratu surur, da kuma yawan wato farin ciki, wal afra, da kuma yawan murna. Walakin laysat li kulli ahad, sai dai kuma ita lahira ba ga kowa ba ne, sai wanda Allah ya zaba. Wa inna ma hiya lil muttaqina, ita lahira ga masu tsoron Allah ne, alladhina yaf'aluna awamir Allah, wanda suke aikata abin da Allah ya bayar da umarni, wa yatrukuna nawahiyahu, kuma suke rabuwa abin da Allah ya hana, wa zawajirahu, da abubuwan da yi tsawa. Afala taqiluna, ashe ba za ku hankalta ba? Ai afala yakum qulun, shin kula ba za su tabbata gare ku su amfani biha tudrikuna, wanda da su za ku iya riskan al'amura, ai abubuwan da ya shafi gidajen nan guda biyu, gidan duniya da gidan lahira, don kuma ku ga cewa wanne ya cancanta da a zaɓa don ku zaɓe shi ku tsira. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana taimako baki ɗaya. Na'am, sai aya ta gaba.
قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Allah Maɗaukakin sarki dan ya rarrashi annabin shi sallallahu alaihi wa sallama sai yake faɗi mishi: qad na'lamu, haƙiƙa muna sane, innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abunda suke faɗi maka na cin mutunci yana sa ka baƙin ciki, muna sane da haka. Sai dai ka sani, fa innahum la yukadhibunaka, kai ba kai suke ƙaryatawa ba, walakin adh-dhalimin, sai dai wa'annan azzalimai, kafirai ake nufi a nan, bi ayatin lahi yajhadun, da aya Allah madaukakin sarki suke ja'in ja, ma'ana suna jayayya ne da ayoyin Allah na shari'a, ba da kai ba, ba kai suke ƙaryatawa ba, aya Allah suke ƙaryatawa, da ita suke faɗa. Ai qad na'lamu anna alladhi yaqulu al-mukaththibuna fik, mun san cewa abin da masu ƙaryatawa suke faɗi game da kai, yuhzinuka, yana saka baƙin ciki, wa yusi wa kuma yana muzanta maka. Walam na'murka bi ma amarnaka bihi, ba mi maka umarni da abin da muka yi maka umarni kai ba, mina sabri, na haƙuri, illa li tahsul lakal manazilul aliya, sai dan ka samu matsayi wanda yake maɗaukaki, wal ahwalul ghaliya, da kuma hali mai tsada. Fala kunna anna qawluhum sa'an an ishtibahin fi amrik, kada ka saki kai zato, ma'ana kada ka zaci cewa abin da suke faɗi ko akwai wani abu da suka leƙo ne mara kyau game da ayyukanka ko game da halayenka, ba su leƙi komai ba, ma'ana su tsinka komai ba na mugun hali ko na wani mugun zance ko na wani mugun aiki naka. A'a, babu wani shakka da suke da shi game da nagartarka, suna jayayya ne da aya Allah. Amma da baka zo ka ce Allah ya ce ku yi kaza ku bar kaza ba, da babu mutumin da yake abun kamar ka saboda kyawun halinka. To amma a lokacin da kyawun halinka, Allah ya ce musu to ai koyi da kyawun halinka, ka zame abun koyi a gare su. To a lokacin ba kai suke ƙiyayya ba, amma kana ga kamar kai suke attacking, wannan abun shi suke attacking. Kuma har yau har gobe haka al'amarin yake. Za ga cewa a kowace irin ƙasa ce a duniya ana son mutumin kirki, mutumin kirki ba abun ƙi ba ne ba. Amma a lokacin da mutumin kirki ya ce to ku zo ku ji sanadiyar da ta sa mutumin kirki, kuma ina kiran ku zuwa ga wannan hanyar, shine bin ayoyin Allah, shine bin addinin Allah. To yanzu yanzu za ga cewa waɗanda suke masu ƙiyayya da wannan hanya ta Allah za su fito su haɗu a kan shi. Zai ta fama da su. Shi yasa zai fama da kafirai, zai fama da munafukai, zai fama da ainihin wanda suke hanyoyi na bid'a. Wanda yake kira zuwa ga alheri sai ya fama da irin wannan. Yahudawan duniya ba za su ƙyale shi ba, arnan duniya ba za su ƙyale shi ba, munafukai da ke cikin shi ba za su ƙyale shi ba, kuma wayanda saba ma kansa hanyoyi na bid'a ba za su ƙyale shi ba, wayanda suke a ilmance suke yi sun san da ba daidai ba ne, da kuma wayanda suke ainihin yuyuyu wanda aka kwashe su kawai aka dora su a hanyar da cewa wannan shine abin da za ku tabbatar da falala, su ma duka kowa zai kiyaye da shi. To haka al'amarin yake. To amma haƙurin da aka maka umri da ka yi shine zai gadan maka da matsayi maɗaukaki, zai gadan maka da ainihin wato hali mai tsada, zai gadan maka da ainihin wato ci gaba wanda yake zai tabbata nan gidajen guda biyu. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki yake faɗi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa innahum la yukadhibunaka, ba ta kaske bali annahum ya'rifuna sidqak, domin sun san gaskiyarka, wa mudkhalak, sun san mashigarka, wa makhalak, sun san mafitarka, wa jami'a ahlik, sun san dukkan halayenka. Hatta innahum kanu yusammunahu qabla al-bi'tha al-amin, har sun kasance suna raɗa mishi suna kafin a aiko shi da cewa amintaccen nan wanda babu irin shi. Walakin na zalimin, sai dai su kafirai, bi ayatin lahi yajhadun, suna yin jayayya ne da ayoyin Allah. Fa inna takdhibahum li ayatin lahi allati ja'alaha Allahu ala yadayk, ƙaryatawa da suke yi, ƙaryatawa ayoyin Allah ne wanda aka sanya su a hannunka. Wannan shine dalili. To shine Allah madaukakin sarki ya ci gaba da rarrashin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kuma ba kai kadai aka ma haka ba, manzannin da suka gabace ka su ma an ƙaryata su. Wala qad kuzzibat rusulun.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Madaukakin sarki ya ce don yin rarrashi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa wala qad kuzzibat rusulun min qablik, lalle ne an ƙaryata manzanni masu yawa kafin aiko ka. Fasabaru, kuma suka yi haƙuri. Wannan shine umarnin da Allah ya yi musu. Suka yi haƙuri a alama kuzzibu, akan ƙaryatawar da aka yi musu. Wa uzu, kuma an cutar da su, an cutar da su ta musu wato ƙazafi, an cutar da su ta ainihin irin sunayen da ake raɗa musu, da yin ta'annuti da ake musu, da wayanda ma cutar wanda ake musu aka kashe su, da wayanda aka fidda su daga garuruwansu, da dai abubuwa iri-iri da aka yi, da wayanda aka ƙaryata su, duka an yi wannan. Hatta atahum nasruna, har nasarar mu ta zo a gare su. Saboda haka wa badila li kalimatillah, babu kuma mai musanya ainihin wato kalmomin Allah. Duk abin da za su yi dai ba su iya canza abin da Allah ya tabbatar na maganganunsa. Walaqad ja'aka min naba'il mursalin, kuma haƙiƙa abin da zai tabbatar da zuciyarka, abin da zai tabbatar ma da ainihin wato zuciyarka ta samu natsuwa, ya zo maka na labarin manzanni. Wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ce mishi kenan. Ma'ana kenan sun yi haƙuri har suka samu cin nasara. To saboda haka kai ma ka Za ka ci nasara kamar yadda suka ci nasara. Sannan kuma lalle ne abin da zai sa zuciyarka ta samu natsuwa, abin da zai sa zuciyarka ta samu tabbata ya zo maka na labaran abin da ya faru ga manzannin da suka gabace ka. To shine Allah madaukakin sarki yake ce kana kabura alayka iraduhum.
وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين.
Wato ci gaba da rarrashin da maɗaukakin sarki yake yi ga wannan annabi nashi, yake ce mi wa in kana kabura alayka iraduhum, idan bijirewa suke maka, ma'ana bijirewan da suke ma ayoyin Allah na shari'a da bijirewar da suke yi a gare don saboda zuwa da wannan alheri mai gama da kai, idan wannan zamanto ya girmama a kanka, to kenan fa in istata'ta, idan kana iyawa, an tabghiya nafaqan, da ka nemi wato hanya irin ta ƙarƙashin ƙasa, shine nafaqan fil ardi, hanya ta ƙarƙashin ƙasa, aw sulaman, koko wani tsani da zaka taka, fis sama'i, zuwa ga sama, fata'tiyahum bi aya, an ka tafi saman zo musu da aya, zaka iya wato su a wurinsu da kai haka ɗin, fata'tiyahum bi aya, ka zo musu da aya, su abin da suke tunani kenan. Walau sha Allahu, kuma da Allah maɗaukakin sarki ya so, da jama'ahum alal huda, duk ya haɗa su akan shari'a. To amma saboda ba su nemi hanya ta alheri ba, wanda yake ƙoƙarin ya gane, Allah zai sa albarka kuma Allah ya ganar da shi. To amma tun da ya zamanto cewa su ba wannan ne ƙoƙarin su ba, ta'annuti ne, shi yasa Allah ya kulle zuciyan. To sai Allah ke manzon shi bayani cewa da Allah ya so da ya tara su dukansu akan wato shari'a. To amma abin da Allah ya so ke bata akan din, saboda zaɓin su kenan. To tunda sun zaɓi bata, shi yasa sai ya zama aka wakilta su zuwa ga batan. To fala takunanna minal jahilina, kada ka saki ka zamanto wato daga cikin jahilai waɗanda ba su san haƙiƙanin al'amura ba, wanda kuma wato ba sa sauke abubuwa a masaukarsu. Ka zamanto cikin masu sauke abubuwa a masaukarsu, ka zamanto kuma masu ba abubuwa matsayin da ya dace da a basu. Saboda haka kada ka shiga cikin damuwa abin da suke yi din. Ma'ana kenan maɗaukakin sarki yake cewa wa in kana kabura alaika iraduhum, duk da cewa wato kai ai shaqqa alaika min hirsika alaihim, lalle abun yayi maka tsanani da kwaɗayin da kake da shi a kansu na su musulunta, wa mahabbatuka li imanihim, da kuma zaɓinka da sonka na su imani. To fabdhul wus'aka fi dhalik, to kai ƙoƙarin bayar da abin da kake iyawa game da haka. Falaisa fi maqdurika, baya daga cikin abin da kake iyawa, wannan ba iyawanka ba ne ba. An tahdiya man lam yuridillahu hidayatahu, da ka shiryar da wanda Allah bai nufi da ya shirya ba. Fa in istata'ta, in kana iyawa, an tabtaghiya nafaqan fil ardi, da ka lalibi irin hanya ta ƙarƙashin ƙasa, aw sulaman fis sama'i, ko ka tanaji wato matsani, wato tsani wanda zaka hau ka tafi sama da shi, fatatiyahum bi aya, ka zo musu da aya ta halitta wacce take nuni game da ikon Allah na abin da zai sa in sun gani da su imani. Ai faf'al, ka aikata, faf'al zalika, ka aikata haka, fa innahu la yufiduhum shay'an, ko da kai haka ba zai amfanar da su ga komai ba. Wa hadha qat'ul li tam'ihi, wannan an yanke tsammanin da manzon Allah yake yi ne fi ayatihi, da cewa zai iya shiryarwa ga wa'annan ashbaha haula'il mu'anidin, wato ire-iren wa'annan kangararrun, cewa duk abin da zaka yi fa ba za su shirya ba, abin da Allah ya zaɓa da ya ba su kenan akai.
Walau sha Allahu, da Allah ya so, la jama'ahum ala huda, da ya tara su kan shari'a. Walakinna hikmatahu ta'ala, sai dai hikimar shi madaukakin sarki ita ce ta hukuntar da su ci gaba da zama akan yanda suke din a yanda ka gani. Iqtadat annahum yabquna ala dalal, hikiman ta tabbata cewa za su ci gaba da wanzuwa akan bata. Fala takunanna minal jahilin, saboda haka ka daina damuwa, kada ka kasance cikin waɗanda suke da jahiltan al'amura na rayuwa, haƙiƙan al'amura da kuma inda ya dace a saukar da wato abubuwa ga masaukansu. Kada wannan wato ya dame ka. To wannan ita ce ƙarshen aya ta 35. Bayan nan kuma wato wannan ne kan daidai izu 13, wato wannan shine kan daidai izu 13 daga Suratul Fatiha zuwa inan kenan. Cikin yarda Allah, daga wannan azumi, ma'ana daga 1 ga wata zuwa yau 11, Allah ya taimake mu mun iya fassara izu 1 kenan. Nan daidai izu 1 ne. Inna ma yastajibu alladhina yasma'una, daidai izu 1 kenan. To saboda wannan munasaba mai girma, za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, za mu tashi daga ta 36 zuwa kuma abin Allah ya so mu karanta na abin da zai biyo bayan aya ta 36. To amma muna da tambayoyi da aka aiko mana a jiya, za mu bibiye su domin karantawa na abin da muka fahimta a gare su din, insha Allah subhanahu wa ta'ala. To, bismillahir rahmanir rahim. Wannan bawan Allah da ya aiko da tambaya yana mai yin sallama a gare mu kamar irin yadda aka yi tanaji na addinin Musulunci. To cewa mutum ne ya yi caca, ya samu wato kuɗi da wannan cacan da ya yi, kuma sai ya yi amfani da kuɗin ya yi karatu wato na high institution, ya gama karatu, a yanzu haka kuma gayi ya samu aiki, yana kuma aiki ɗin. To a halin yanzu wato kuɗin aikin da nake yi shi ma haramun ne? Wassalamu alaikum. Wannan shine tambayar da yake yi. Ma'ana yanzu da mutum zai yi amfani da kuɗi na haram, sai ya je ya karatu da wannan kuɗin na haram. Bayan haka ɗin, to yanzu abin da yake samu na albashi shi ma haramun ɗin ne? To abin da nake so da in faɗi a nan, idan kuɗi ne na haramun na haƙƙin wani da mutum ya ɗauka ya yi karatu da wannan kuɗin, ya zo kuma yake ɗaukan albashi, to abu ne mai sauƙi, sai ya yi ƙoƙarin tara daidai kuɗin da yake haƙƙin wannan mutumin da ya ɗauka, ya maida ma wannan mai kuɗin kayan shi tun kafin tashin kiyama ta taho, ya maida wannan haƙƙin dan ya kuɓuta daga wannan rayuwa, ya zamanto ba haƙƙin kowa a kan shi. To amma abin da ya shafi cewa wannan haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kaman abin da ya shafi wato kuɗin riba, idan mutum ya tuba babu inda zai je ya mayar da kuɗin riban. Mun fahimta ai ko? Sai dai tunda yanzu ya tuba, to sai ya gane idan kuɗin riba ne, to kada ya ci kuɗin riba, kada kuma ya ciyar da wani kuɗin riba. Sai ya yi ƙoƙari a yi abin da amfanin shi ba zai kai mutane za su ci ba ne ba. Kada a gina makaranta, kada a yi ginin masallaci, amma za a iya yin amfani da shi kamar a zo a gyara titi, kamar a zo a kwashe wata bola, ko dai wani abu makamancin irin haka, amfanin da ba kai tsaye zai kai ga mutane za su ci ko su sha ba, sai a yi amfani da shi a irin wannan. To wannan ma abin da ya shafi wato kuɗin caca, ya riga ya yi caca, lokaci ya riga ya yi nisa. To yanzu abin da ya kamace shi da shine tuban ma Allah, Allah kuma zai yafe mai akan abin da ya gabata, kuma ya tuban ma Allah nan gaba kada ya ƙara ainihin yin wannan aikin. Amma ba za mu ce to je ka ɗauki wannan kwalin ka yaga ba. Kaga wannan ba bayani ne na ilimi ba. Za mu ce ɗauki wannan kwalin da kai karatun ka yaga ba, ko kuma mu ce yanzu wannan aikin da ka samu ka rubuta voluntary resignation na cewa ka na saboda yanzu kai yanzu ba za ka yi aiki ba, Sai dai kuma ka koma kai laliban wannan, ko dai ka ci da ƙarfi ko kuma ka nemo wani kuɗi da kai kasuwanci. A'a, ba a shi za a tabbata ba. Abin da za mu ce ne, to mutum yanzu ya ji tsoron Allah, ya tuban ma Allah, ya roƙi Allah yafiya, kuma ya yi ƙoƙari ya dinga yin alheri da kuɗin da yake samu. Allah Maɗaukakin Sarki, in dai har ka tuba da gaske ɗin, ya yafi maka abin da ya gabata a can baya. Wannan shine abin da zan iya cewa akan wannan ɗin, insha Allah subhanahu wataala. Wannan shi ma bayan sallama sai yake cewa Allah ya ƙara wa malam lafiya da kuma dukkan sauran jama'a ta musulmi. Yace bayanin da kai da ya gabata akan ɗora wani abu akan Alƙur'ani mai girma, hakan na nufi bayan an rufe ne, kamar yadda yanzu a ce Ƙur'ani yake a rufe, ko yana nufin har a buɗe ma? Idan abu ne a iya ɗora wani abu a kan shi, kamar mutum ya buɗe Alƙur'ani sai ya ɗora waya a kai ko ya ɗora wani abu a kai. Wato hakan yana nufi a kowane hali ne Alƙur'ani mai daraja ne, ba a ɗora wani abu a kan shi. Shi yasa ma sai aka yi tanajin zare. Zaren da aka yi tanaji, idan kana so kada ka ɓace a inda kake karatu, sai ka ja wannan zaren ka sa a ciki. Kaga da takardan ran duk suna da wannan alfarman na kan cewa su ma suna da alfarman duk a tare da Alƙur'anin suke. To wannan shine kenan, akan kowane hali ne ba a ɗora wani abu akan Alƙur'ani ko a cikin shi. Wannan shine abin da muke faɗi akan wannan wato bayani. Sai shi kuma wannan yana tambayan hukuncin wanda, to wannan da yana bayani ne akan wato sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ana yi a lokacin da mutum wato zai yi wato a zikiri da ake yin shi na safiya da marece. To akwai abin da ake ce ma sayyidul istighfar a ciki da ake yin shi. To wannan shine dai kaman tambayar da yake so yake nan, amma tambayar bata fito fili ba. Sai kuma wannan yana yin tambaya, mun yi karatu a baya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce sanya Ka'aba ɗaki mai alfarma kenan, sannan ya sanya wato hadaya da wata mai alfarma da kuma abin da ya shafi hadayar da ake sanya mata kaman tsakiya, ma'ana wanda ake huda takalmi a rata, ya sanya su su zama cewa kaman su masu yi ma mutane hukunci. Ma'ana Larabawa su a can baya, Larabawa su ba su da shugaba kamar yadda ake samun sauran ƙabilu da sauran jama'a na duniya, kowa za ka ga suna da shugaba wanda suna yi ma wannan shugaban ɗa'a. Su Larabawa ba su da wannan. Yadda Larabawa suke, kamar a ce ƙananan ƙabilu na gidaje, kamar irin dangi, sai a ce wannan shine shugaba a wannan dangin, wancan ma haka, wancan ma haka, amma babu shugaba gaba ɗaya wanda shine shugaban kowa da kowa. To shi yasa kenan babu maganan in an yi zalunci wani ya za a yi kwatan mai wannan zaluncin, babu. To abin da sai kasance Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ya zamanto mai amintarwa a gare su shine idan mutum zai fita, wato na ɗaya, wanda na ɗaya a wata mai alfarma babu wanda ke taɓa wani, ko da kaga wanda ya kashe mahaifinka ko ɗanka ko ɗan uwanka a cikin wata alfarma ba za ka taɓa shi ba a cikin wani hudun nan. Haka nan wanda ya shiga cikin harami shi ma ya tsira, ba a mai komai. Haka nan wanda aka gan shi ya koro hadaya, raƙumi ko sa, zai kai ta ga ainihin wato harami domin a soke, ya bayar da hadaya ga Allah subhanahu wataala, shi ma ba a mai komai. Haka nan mutumin da shi ba hadaya ya koro ba, a'a, shi zai je aikin hajin ne, amma tare da ainihin hadayar tashi, shine alama kenan wanda zai rataya mata takalmi da igiya, kamar yadda dai aka san ake sa sarƙa, to takalmi ne za a sa a huda. To bambancin da yake tambaya kenan, menene bambanci tsakanin alhadaya da alqala'id? To abin da ake ce ma hadaya, zai iya yiwuwa mutum bai je bai tura da hadaya. Mutum bai je bai, yana zaune nan gida, sai ce to ga hadaya a yanka a harami a raba ma fakirai fi sabilillahi, ana yin wannan. Amma su qala'id sai wanda zai je da kanshi, wanda zai je da kanshi hadayar da zai bayar shine ake sanya wannan takalmin. Bambancin su kenan. To wannan shine bambancin da ke tsakanin alhadaya wal qala'id. Sai akwai mai tambaya na gaba, ya ce akwai wato wani irin ideology yana nuna cewa wai idan mutum ya mutu zai sake rayuwa a wata duniya can ta daban, kamar zai rayu a wata ƙasa. To wai shin wanda ya yarda da wannan, menene matsayin shi? To wanda ya yarda da wannan ya ƙaryata aya ta Alƙur'ani kuma ya ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yin wannan aƙidar kafirci, ya kamata mutum da ya sani, duk wanda ya mutu mutu kenan, babu dawo. Babu wanda ya taɓa mutuwa ya dawo. Duk wanda ya mutu ya mutu nan, ba kuma za a ƙara tashi a wani wuri a nan duniya inda zai ci gaba da rayuwa ba. Wannan soki burutsu ne. Saboda haka wanda duk ya yarda da wannan, to daidai yake da ya ƙaryata aya ta Alƙur'ani. Sai wannan yana tambaya shi kuma na bacin sallama, yana cewa Allah ya ba ma malam lafiya, Allah kuma ya dukkan musulmi su kasance cikin wannan wato matsayi na Allah ya ƙare su da lafiya. Bayan wato wannan bayani nashi, sai yake cewa idan an tada iƙama, wato a nan ne mutum zai yi niyan tayar da sallah ko koyaya ne? Ai ko tambayar da yake yi kenan, ko sai ya sake kara wata niyya ta daban? To sanda ake tada iƙama mutum zai yi sallan da zai yi ba, sanda ya zo yin kabbaran harama yake ɗaga hannayen shi zuwa daidai da kafaɗa ko daidai da kunnuwansa, anan ne ake yin niyya, ba wai sanda ake tada iƙama ba. Wannan shine abin da zan ce a wannan tambayan. Sai kuma wannan yake bayanin cewa mutum ne yake yin azumi, yana yin azumi sai mace ta zo wucewa, sai ya bi ta da kallo. Bintan nan da ya yi da kallo har ya kai ga ya samu wato maziyi. Mun fahimta ai ko? To shin yanzu menene hukuncin azumin shi? Akwai wannan azumin ko babu shi? To abin da nake so farko tukuna mu san me ake ce maziyi. Shi maziyi wato wani irin ruwa ne da yake fitowa mutum, ya yi daidai da kamar majinan farko ta mura kafin ta ainihin riɓe ɗin nan, ma'ana irin mai ɗiga shi ake ce maziyi. Kuma shi maziyi yana fitowa masu ƙananan shekaru ne, ma'ana masu ƙananan shekaru maziyi yake fito musu. To kuma a nan akwai Ali ibn Abi Talib, sirikin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai sanya wani ya mai tambaya ake ce ma al-Miqdad, sai yake cewa saboda matsayin ɗiyar manzon Allah a wurina na yi tambaya, ai kaga na yi ka tobara. Sai yake cewa a tambaye mishi, a tambayan mai manzon Allah, mutum ne mai yawan yin maziyi, ko da yaushe cikin maziyi yake saboda ƙarfin sha'awa, to yaya zai yi yanzu? Sai manzon Allah yake cewa duk sanda zai yi sallah yayi alwala. To kaga wannan mu lura da abu ne da yake yana rinjayen samari, ko da ma ba su kalli matan ba ma tunani ma yana kawo shi. Wannan wani abu ne da yake dama yana faɗa masu ƙananan shekaru. To wannan bai shafi ɓata azumi ba, shi fitowar maziyi bai shafi cewa azumi ya ɓaci ba, amma ya shafi cewa idan mutum yana da wannan matsala, wato ya zamanto cewa duk sanda zai yi sallah sai ya yi alwala. Wannan inda nake so in ji kenan, duk sanda mutum zai yi sallah sai ya yi alwala. Kuma wannan ya shafi cewa sai a dage a nemi kuɗi a yi aure, shine kaɗai zai yi maganin shi, babu abin da zai yi maganin shi ba aure ba. Wannan wato shine. Sai shi kuma ya tambaya wai menene hukuncin wanda yake azumi sai kuma jini ya fito daga baki? To jini ya fito daga baki sakamakon tayi rashin kulawa da shawarar likitocin haƙori, ko dan suna baya akwai shawarar da suke bada nan da ya kamata a wanke baki, kuma sau nawa ya kamata a wanke a yini. To kaga in ba abin wannan shawarwari dama za ga jini na fita. To ban sani ba, sai dai da yake ya ce jini ya fito daga bakin shi, to abin dai da ya fito bai karya azumi, sai abin da ya shiga cikin makoshin mutum shi ke karya azumi. To ma'ana dai azumi bai karye ba. Wannan shine abin da zan ce akan wannan. Shi kuma wannan yana cewa ne bayan sallama yana roƙo Allah maɗaukin sarki ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya ƙare mu da lafiya baki ɗaya. Ina neman addu'arka da kuma addu'an sauran musulmi ga 'yata wacce take yanzu shekaranta 8 amma har yanzu ba ta magana. Yarinya ce ta kai shekara 8 amma ba ta yin magana. To shine cewa da a sa shi cikin addu'a na Allah Ɗaukakin sarki ya yaye wannan damuwa. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yaye mata wannan damuwa, ya kawo mafita mafi alheri game da wannan matsala take ciki da kuma sauran musulmi baki ɗaya. Shi kuma yana tambaya ne cewa yaya hukunci yake mutum, wato shin ya yi laifi idan ya yi sallar isha a gida tare da iyalin shi, yana ji ana sallah ce shi a gida su sallah da iyali, ya yi laifi? Kwarai kuwa ya yi laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai lokacin da ya ce, da na so in sa wani ya yi sallah, ni kuma in ɗebi wasu daga cikin jama'a, mu ta a tara min kirare na wuta, in tafi in je wurin wa'annan mutanen da ba sa zuwan sallan isha da sallan asuba cikin jam'i, in sa musu wuta. Abin da ya hana min haka, mata da na tuna da yara ƙanana su ne tunani, amma da wannan ƙattin ne kawai zuwa zan in sa musu wuta. To kaga ashe laifi ne. Matuƙar ka ji kiran sallah, ka tabbatar da cewa to ka zo masa sai an yi sallah. A duk sanda ka ji kiran sallah, to ka bar gida ka tafi masallaci a yi sallah da kai. Ba a ƙwace maka matar ba, tana nan, ka tafi sallah ka dawo, tana nan, babu inda babu abin da zai same ta cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kuma wannan yake yin tambaya, yake cewa limamin da yake musu ashan, kamar yadda aka sani, duk raka'a biyu yana yin sallama, to sai ya yi mantuwa ya yi sallama a raka'a ɗaya. Shin menene za a yi? Rafkanuwa za a yi. Abun nan da aka mance sai a kawo wannan raka'an a cika su zama biyu, sannan a yi sujadar rafkanuwa, a yi ba'adi, shine abin da ya kamata za a yi. Sai shi kuma wannan yake yin tambaya, shin menene hukuncin wanda yake zuwa gidan matan banza yana yin zina, da kuma wanda yake yin zina da matar aure, wal iyazu billah? To wanda yake yin zina da matar aure, wannan laifin shi shine mafi girman laifi, dan ya sani cewa abin da ya kamata da duk matar da ma take yin yawo kafin ta yi aure, sai ta tsarkake mahaifanta dan kada a shigo gurɓataccen ɗa. To yanzu sai kuma ya zamanto cewa mata tana zaune gidan aurenta, wani ya rasa abin da zai yi sai zo yana lalata da ita. Wannan laifi ne mai girman gaske, kuma laifi ne wannan wanda yake ba ɗan laifi ba. Sannan kuma shi ma wanda yake wulakantar da 'ya'yan mutane, wanda yake zina da su matan banzan, shi ma laifi ne wanda yake mai girman gaske. Wajibi ne a tuban ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda kuma duk ya tuba Allah zai karɓi tuban shi. To sai wannan kuma yau wannan na karanta shine wanda yake maganan cewa wanda ya yi caca ya samu kuɗi ɗin nan. To wannan su ne tambayoyin da muke da su a yau, da kuma wannan zama da muka yi, Allah ya sanya albarka a wannan zama. Abin da muka faɗe shi daidai, Allah muke roƙo da ya ba mu ladan shi, wanda kuma muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya yafe mana abin da muka yi na kuskure, Allah kuma ya ba mu ilimin da yake mai amfani. To za mu buƙaci na'ibi da ya mana addu'a. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. صلاة على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Abubuwan da aka roƙa mana da Allah ka amsa mana, Allah ka shi ga mu, ka gafarta iyayen kai masu rahama, wanda suka rasu masu rai Allah ka sa mu gama da su lafiya. Marasa lafiya mu sauran masu damuwa na neman biyan buƙata, Allah ka biya mana bukatun mu, ka kawar mana da damuwa da ke damu a rayuwar mu. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.